Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallonmu da mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, kamar yadda kuka sani dai, shi Ranar Wanka wato shiri ne mai taya da lokaci. Kuma duk abin da muka diba muka yi ƙoƙari mu jawo shi, mu haɗa dangantaka ta yi da arewacin Najeriya da kuma ci gaban arewacin Najeriya. Yau masu kallonmu, za mu tattauna ne akan wani abu wanda ya kasance ana ta magana a kai ne. Sati da ya wuce dai mun yi magana akan lalurar wannan curuta da ake ciki. To, kusan mun dai samu sati 2 muna yi a wannan abu. To, yau kuma akwai wani abu wanda ake ƙoƙarin dangantawa da shi. Shi yasa yau muka ce bari mu ganta. Yau za mu tattauna ne akan wato ƙalubalen fasahat 5G ga ci gaban arewacin Najeriya. Kuma kamar yadda muka saba, mun zo da wani ƙwararre wanda da shi ne za mu wannan tattauna. Yau ina farin cikin haɗuwa da Dr. Aminu Sa'idu Koko, wanda ya kasance malami ne a sashen kimiyyar physics da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
Na gode, Alhaji Altine.
Wato wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi.
Ina godiya.
Masha Allah. Dokta, ka ji abin da za mu tattauna a kai ne. Fasaha 5G da ta kasance tana cikin abubuwan da ake magana a kansu ga jaridu, ga labaru, ga social media da dai sauransu. Har ya kai wasu na ƙoƙarin danganta shi wannan 5G da abubuwan da ke faruwa yanzu na rashin lahiya, wato rashin lahiya ga ta lokaci da ake ma corona virus, ko kuma a ce COVID-19. Dokta, shi ita wannan fasaha ta 5G, za mu so ka mana bayani shi wai mi amma 5G, wannan fasaha, yi mana bayaninta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu saurare da kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum rahmatullah. Fasahar sadarwa gaba ɗayanta, idan mun so za mu iya cewa ta kasu kashi biyu. Akwai fasahar sadarwa da ake amfani da waya a haɗa daga inda aka samar da masaniya da ake so a sadar zuwa wurin da ake so a sadar da wannan masaniya, abinda da Turanci ake cewa wireline communication. Sannan kuma akwai fasahar sadarwa da ake cewa fasahar sadarwa wacce ba tare da waya ba, wato fasahar sadarwa ta tafi da gidanka.
Ko ita aka ce ma wireless.
Wireless communication ko mobile communication network. Kamar yadda sauran fasahohi na zamani suka kasance, cewa kowace fasaha za ka ga tana da lokacin da ta fara, kuma a lokacin da ta fara za ka tarar wani abu ce abin godewa, mutane za su yi ji daɗinta, za su yi alfahari da ita.
Za su yi mamakin.
Za su yi mamakinta. Amma sannu a hankali, bayan lokaci, wani lokaci lokaci kankane, wani lokaci kuma lokaci mai tsawo, sai a fara ganin kasawar wannan fasaha ko kuma illolin wannan fasaha. Sai a samu masana su yi iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun haɓaka wannan kasawar, su cire ta Ko kuma illar da aka samu daga wannan fasahar ta farko, su yi ƙoƙarin ganin cewa sun cire ta. So haka za ka ganin an yi ta tafiya ana inganta wannan fasaha har ta kawo daidai da lokacin da ake magana da ita a daidai wani lokaci. Fasahar sadarwa ta tafi da gidanka ba ta tsallake irin wannan sha'ani ba, cewa akwai lokacin da ta fara, akwai kuma yanda ta fara. Yanda ta fara ko kuma lokacin da ta fara, to wannan lokacin ake cewa wannan fasaha ƙarni na farko na wannan fasaha. In muka ce ƙarni na farko na wannan fasaha, ba muna nufin ƙarni na tarihin bil'adama ba, a'a, ƙarni na lokacin da wannan fasaha ta fara.
Ko kuma a ce mataki na farko.
Mataki na farko da wannan fasaha ta fara. To saboda haka a Turanci sai a ce first generation of that technology. To kamar yadda na ce, dole sannu a hankali kasawar wannan fasaha za ta rinka bayyana, ko kuma illolin wannan fasaha za su rinka bayyana. Masana kuma za su yi iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun ciyar da wannan kasawar gaba, a ɗebe wannan kasawa ko kuma illoli a yi ƙoƙarin ganin cewa an cire su. Lokacin da an ka cire su, to yanzu sai a ce fasaha ta kai ga ƙarni na biyu a wannan fasaha, wato second generation of the technology. So haka abin zai tafiya har lokacin da ake magana. To fasahar sadarwa ta tafi da gidanka, ita ma abin da ya same ta kenan. Akwai lokacin da ta fara. So daidai lokacin da ta fara sai ya zanto aka kira ta first generation of the wireless communication technology ko kuma first generation of mobile network communication. To saboda haka lokacin da an ka haɓaka ta daga zamanta na first G da 1G kenan, an ka haɓaka ta zuwa wani ƙarni, sai ta zama 2G.
farko.
Lokacin da an ka yi ƙoƙarin inganta wannan 2G, sai ta koma fasaha ƙarni na biyu, ƙarni na uku, sai ta zama 3G.
Daga biyu ta kai uku.
Ta kai uku. Daga uku ta kai huɗu, Ƙarni na huɗu sai an kira ta 4G.
huɗu.
So daga huɗu an ka samu haɓaka ta, shi kuma sai ta zama 5G. Shi yasa yanzu mun ka samu abin da ake ce ma Five or fifth generation of wireless telecommunication technology.
5G. To madalla. To malam, wato shi wannan 1G, wato generation na Shi na aka nufi 1G, aka kawo 2G, aka kawo 3G, da kuma yanzu na san yawanci ana amfani da 4G.
Generation ake nufi. 1G, 2G, 3G. To na'am, haka.
Yanzu abin da to yanzu kamar yadda na faɗi, ka san tattauna mutane, yanzu abin magana shine 5G. Ita wannan 5G ita ko a take, mun ji da an ka faro tun da farko har a ƙarfe, me an bambancin ta da sauran?
Babban abin da ke bambanci tsakanin fasahar 5G da kuma sauran fasahohin abin nan sadarwa na tafi da gidanka da suka gabace shi, shine wani abu, wani ma'auni da ake ce ma frequency. Wani ma'auni da ake ce ma frequency, fasahar da ta gabaci 5G tana amfani da frequency wanda baya da girma, baya da yawa. Alhali kuma fasahar 5G tana amfani da frequency mai girman gaske. Ko kuma mu ce wannan fasaha daga 1G zuwa 2G zuwa 3G zuwa 4G har zuwa 5G, to wannan frequency, ma'auni na frequency, shine babban abin da an ka yi amfani da shi wurin ciyar da wannan fasaha gaba har ta kawo inda ta kawo. Saboda tunanin wata tambaya da mai yiwuwa nan gaba za ka yi mani, yana da muhimmanci mai saurare bayani shin menene frequency, menene ma'aunin frequency. Idan na ɗauki dutse na jefa a cikin ruwan da suke tsaye cak ba sa motsi, mai yiwuwa na jefa shi a tsakiyar ruwan, to za mu ga taguwar ruwa tana dinga tasowa daga inda na jefa dutsen nan zuwa iyakar inda ruwa suke, zuwa ganga misali.
Ko kuma inda ƙarfin abin nan zai isa.
Ko inda ƙarfin abin nan zai isa. To wannan taguwa idan ka lura, za ka ga tana tafiya ne ta hanyar hawa da sauka, hawa da sauka. Lokacin da ta hau, to za ta zana wani abu wanda ya yi kama da rabin da'ira, wato rabin cycle a Turance.
Haka.
Lokacin da ta sauka, shi ma za ta zana wani abu wanda ya yi kama da shi ma rabin da'ira, wanda idan ka ɗauko rabin da'irar da ta zana lokacin da ta hau, ka haɗa shi da rabin da'irar da ta zana lokacin da ta sauka, to za ka yi da'ira ɗaya wadda ake ce ma cycle. To kenan wannan taguwa da ta taso a sanadiyyar ƙarfin da dutse ya ba ruwa, ta dinga tasowa daga tsakiyar ruwa ko inda dutsen nan aka jefa shi, tana tasowa tana kawo ƙarfinta a bakin ganga. To kenan wannan taguwa bayan kowace sakan ɗaya, to akwai yawan da'irar da take yi.
Za ta iya ci.
Akwai yawan da'irar da take yi, ta yi cycle ɗaya, cycle biyu, kilan cikin sakan ɗaya tana yin cycle 10 ko cycle wani abu mai kama da wannan. Wannan da'ira da taguwar da take ɗaukar ƙarfi daga inda aka haddasa ƙarfin nan zuwa wani wuri da ake so a kai ƙarfin nan, wannan yawan da'ira a cikin sakan ɗaya shi ake ce ma frequency. Wannan ma'auni yana da muhimmanci. Mai yiwuwa wata tambaya da kai min nan a gaba, za ka yi min nan gaba, za mu yi amfani da shi domin wa masu saurare bayani. Amma wani abu da mutane ya kamata a ce an musu bayani game da wannan frequency da za su iya ƙara ganewa shine a gidajen rediyo mu, musamman a yau a abin nan kafafen sada labarai na FM, mutane za su dinga jin ana cewa kafar yada labarai wacce take a kan mita 92.5 megahertz. To wannan megahertz shine frequency. Ma'anarsa nau'in haske da ake amfani da shi domin a ɗauko masaniya daga inda aka haifar da ita ta ɗauki masaniya zuwa inda ake son a kai ta.
zuwa
To wannan hasken in aka ce yana da abin nan 92 megahertz 92.5, to ana nufin yana da ƙarfin frequency ko saurin frequency a mega yana nufin a miliyan kenan. To miliyan 92.5 a cikin duk sakan ɗaya. To wannan shine frequency, kuma shine ma'auni da aka yi amfani da shi domin bambantawa ko kuma yin amfani da shi domin ciyar da fasahar sadarwa ta tafi da gidanka daga generation na farko, wato karni na farko, zuwa karni na biyu, karni na uku, karni na huɗu, har zuwa wannan abin da muke magana cewa karni na biyar.
To, kamar dai yadda Mallam ya mana dogon bayani na wannan fasaha da kuma lokacin ta fara, ƙarni-ƙarni, mataki-mataki har ta iso inda kuma mun ji bambanci na tsakanin waɗancan na dauri da wagga da ake ta magana yanzu, wato 5G. Shin malam, mun ji bambanci. Idan muna amfani da wato alfanu, menene zai iya, wani alfanu shi wannan 5G zai iya kawowa bisa ga waɗancan na ɗaya, na biyu da uku da huɗu da kai magana?
Fasahar 5G, fasahar sadarwa ta tafi da gidanka ko kuma fasahar sadarwa wadda ba amfani da waya ta 5G tana da alfanu in an kwatanta ta da sauran wannan dai fasahar, amma a karnukan da suka gabace ta. Daga cikin alfanun fasahar 5G shine sauri. Fasahar 5G ko kuma fasahar 4G da ta gabaci fasahar 5G kadai tana da ƙarfin isar da saƙo na masaniya daga wani wuri inda aka haddasa ta zuwa inda ake so a same ta. Tana da ƙarfin isar da wannan saƙo na abin da yake cikin abin nan ƙaidi na abin da bai kasa megahertz 100 ba a cikin sakan guda.
Bai kasa.
Yawa, megahertz 100 a cikin sakan guda, wanda yake kuma fasahohin ƙarnin abin fasahohin da suka gabace ta kamar 3G da 2G da 1G su ba su kai hakan ba. Amma fasahar sadarwa ta abin nan tafi da gidanka ta ƙarni na biyar, wato 5G, To Tana da sauri na isar da saƙo da ake son a isar har abin da ya kai gigahertz 100.
5G.
In muka ce megahertz wancan na 4G, muna nufin frequency da ya kai abin nan, ya kai so miliyan miliyan so 100. Amma na gigahertz wannan da ya shafi 5G, to so biliyan.
Akwai
Saboda haka fasahar sadarwa ta tafi da gidanka ta karni na biyar, wato 5G, ta fi sauri har so 100 ko abin da ya fi haka nan sama da fasahar karni na huɗu, wato 4G.
Shin wai
Wannan ɗaya kenan, wannan ɗaya daga cikin alfanu, wato sauri. Na biyu, akwai abin da muke ce ma broadband. Yanzu idan ana so a ɗauko ruwa daga gidan ruwa a kawo su cikin gari, to pipe ɗin harko da ake so a turo ruwan da aka gyara daga gidan ruwa, to zai zama pipe mai faɗi.
Kwarai. Tun daga can.
Tun daga can gidan ruwa. Lokacin da gari ya girmama, gidaje suka faɗaɗa, to idan ana so lalle a shayar da gari yadda ya kamata, to wannan babban pipe akwai buƙatar a ƙara masa girma.
A ƙara Kwarai da gaske, saboda ruwa su fito da yawa.
Saboda ruwa su fito da yawa.
Sai inda aka so.
To fasahar 5G tana da broadband wanda da gagarumin rinjaye ya fi ƙarfin broadband na wanda ke ɗaukar abin nan masaniya daga wurin da aka haddasa ta zuwa ga inda ake son kaita in an kwatanta da fasahar 4G. Na uku, akwai abin da muke ce ma latency. Yanzu da muke wannan magana da kai, a kaddara cewa wannan shiri muna gabatar da shi ne kai tsaye, abinda da Turanci ake ce ma live. To duk da live muke gabatar da shi, amma motsin da nake yi, in ɗaga hannu, in magana, in waye, to ba daidai wa daida lokacin da nake motsawa lokacin mai kallo shi ma yake ganin motsawa Duk inda shike.
Duk inda shike.
Duk da yake mun ce muna yin ta ne kai tsaye, dole akan ɗauki wa'yansu 'yan sakanni, ko ɗaya ko biyu ko abin da ya kama da wannan, kafin mai kallon mu a wani wuri a akwatin talabijin motsin da nake yi ya kai gare shi ya gani. To fasahar 5G tana ƙoƙarin ƙarantar da wannan latency hatta yanda za a samu abin da muke ce ma real time, exact real time.
Sadda aka abi.
Sanda nake motsawa, Daidai lokacin nan mai kallo na daga nesa yake iya gani.
sannan a gane shi.
Ko sadda na haifar da wani abu a intanet na aika shi, to daidai lokacin da na aika shi, ba ƙasa da sakan a ce a raba shi so 1000.
To, ko abin da aka cewa kyatta da bismillah.
Sakan. Tsafta da bismillah. Mal Altine. Sakan a ce a raba shi so 1000, to wannan lokaci sakan an raba shi so 1000. Ka fahimci yadda ƙarancin lokacin yake? To fasahar 5G tana ba da dama, fasahar 5G tana ba da dama a samu ganin ko karɓa saƙo ko ganin saƙo ko sauraren saƙo na kilan ma ƙasa da wannan lokaci. To wannan na daga cikin duka alfanu na wannan fasaha ta ƙarni na biyar da ake cewa 5G mobile communication technology.
How? Dokta, ba sani ba ko kana ji a mutane, ba mu sani ba, suna haɗin wai ma shi wannan sabon
Fasaha.
Fasaha Ta 5G.
ta 5G. Na'am.
Wai ma har tana taimaka wurin harkar cutar ga ta COVID-19 ko kuma coronavirus.
Al'adan mutane ce, duk lokacin da wata sabuwar fasaha ta zo, to ba sukan yi wuf su karɓe ta ba. Banda cewa ba sukan yi wuf su karɓe ta ba, kuma akan samu Wa'yansu ba don suna da masaniya ba, ba don suna da ilimi akan al'amarin ba, haka kawai sai su dinga yaɗa wata farfaganda wacce take mai cutarwa ko kuma mai ƙalubalantar wannan masaniya, wannan fasaha ina nufi, amma ba don suna da cikakken masaniya ba.
Kawai
Wannan shi a dalilin da yasa na ce ya kamata in yi bayanin shi me ake nufi da frequency, wani ma'auni wanda da shi aka yi amfani aka haɓaka fasahar sadarwa ta tafi da gidanka daga ƙarni na ɗaya 1G zuwa ƙarni na biyu 2G zuwa 3G zuwa 4G har zuwa abin da muke magana akan shi yau, wato 5G. Akwai nau'ukan haske. Akwai nau'ukan haske wanda jeran giyarsu in aka jera su suna bayar da wani abu wanda a kimiyyar physics muke kira electromagnetic spectrum. Wannan jeren giyan nau'ukan haske sun hada da hasken da ake amfani da shi domin sadarwa, waccan wadda muka saba da ita ta talabishin da rediyo, haske wanda ake amfani da shi domin ɗimamawa da dafo abinci wanda muke kira microwave, wanda ake amfani da shi a microwave oven. Sun hada da haske na hasken rana da shi kuma an kasa su uku a wannan jeren giya. Akwai abin da ake cema infrared, sannan akwai abin da ake cema visible light, sannan akwai abin da ake cema ultraviolet rays. Sannan in ka wuce sai ka kai ga abin da ake ce ma x-ray, sai ka kai ga abin da ake ce ma gamma ray. Wannan jeren giyan nau'ukan haske da a physics muke kira electromagnetic spectrum, to kowannensu yana da nashi frequency. Kuma wannan yanda ka ji na tsara masu haka, a haka suke a jere, a haka suke a tsare, kuma gwargwadon wa ya fi wani frequency. Na yi ma bayani ɗazu menene ake nufi da frequency. Saboda haka kenan wannan frequency, akwai ka'ida da muke da ita wadda muke ce ma formula a modern physics. Physics yana da yadda yake kallon al'amura. Yakan kalli al'amura a manyance, a girmance. Ni ɗin nan ban wuce a ce min ƙwaya abu ba, amma ni babban abu ne. Kai ɗin nan ma haka, wannan tebur ma haka, duniyan mu gaba ɗayanta a matsayin ita ma wata ƙwaya ce. To amma duka wa'annan su ake ce ma macroscopic object, macroscopic, wato manyan al'amura, manyan abubuwa. To wannan shi muke ce ma classical physics. Sannan akwai mahanga ta physics wadda yake kallon abubuwa a microscopic. Ni ɗin nan duk da zamana za a kalle ni a matsayin object, a matsayin particle, wata ƙwaya, yanda duniya ma gaba ɗayanta za a kalle ta a matsayin wata ƙwaya.
Ita kanta.
Ita kanta. Amma dai ni ɗin nan waɗansu ƙwayoyi ne suka taru suka yi ni. Haka wannan abin da ke gabanmu waɗansu ƙwayoyi ne suka taru suka yi shi. To lokacin da muka kalli wata fasaha ko wani al'amari a physics, amma muka kalle shi a manyan ƙwayoyi, to sai mu ce ma wannan classical physics. Lokacin da kuma muka kalli abu, muna so mu yi nazari akan abu, amma akan matsayinsa na zarra, ƙanana ƙananan ƙwayoyi, sai mu ce mai modern physics ko kuma mu ce mai quantum physics.
Dokta,
Na'am.
Karantarsuwa ta karantarsuwa.
Na'am.
Amma abin da ka so in sani shi shin wannan 4, 5G, shin yanzu batun da aka yi ana amfani da shi Najeriya ko ba a yi?
Na'am. A'a, ba an sama.
Muna ta ji, muna ta ji ana haɗe, ana ta hamma, ana ta
To wannan tambaya, Malam Altine, sai zan to in baka ansa takaitacciya.
sanin ka.
Sani na yanzu ba a amfani da shi a abin nan a Najeriya. Amma dole na mu koma ga waccan tambaya, saboda wannan jeren giyar bayanin da na yi ma shine domin mai saurare ya fahimci abin da nake ƙoƙarin fahimta, cewa shin wai ko gaske ne cewa abin nan fasahar 5G tana iya haddasa coronavirus ko wata rashin lahiya ko kuma a'a? So na abin da nake so in ce, muna da ka'ida wacce shehin malami Sir Albert Einstein, Allah ya tabbatar da aikinsa a duniya, Ya ce E, capital E, babbar E, daidai take da H a yi ta sau daka da F. H ɗin nan to wata namba ce tabbatacciya wacce ita ba ta canjawa. Shi kuma fa F to wata namba ce wadda take tana abin tana wakiltar frequency can da na yi ma bayani. To wannan yana cewa nau'ukan hasken nan da na yi ma bayani wa'yancan, to ƙarfinsu E kenan, to yana da alaƙa ta kai tsaye da wa'annan kalmomi guda biyu, ha namba tabbatacciya da ba ta canjawa da kuma namba frequency. Saboda haka kenan ƙarfin kowane haske a cikin wannan jeren giyan nau'ukan haske, to ƙarfinsa a ce ha sau daka da frequency ɗin wannan haske.
Tau.
To wannan abin nan frequency ɗin, to kenan sai aka raba shi gida biyu. Wannan jeren giyan nau'ukan haske sai aka raba shi gida biyu, cewa akwai nau'ukan haske waɗanda su suna da ƙarfin da suna iya wa ƙwaya halittar bil'adama illa.
Tau.
Akwai kuma nau'ukan haske waɗanda ƙarfinsu bai da ƙarfin yi wa ƙwaya halittar bil'adama illa. A turance sai mu ce wannan su ionizing radiation, waɗannan kuma non-ionizing radiation. To abin magana anan shine, abin nan frequency na faɗa ma yadda jeren gesu take. To abin nan daga cikin nau'in haske wanda ana samu ne daga rana, wanda ake ce ma ultraviolet rays. To frequency ultraviolet rays ya kai girman frequency da ake aika 5G da shi har so yana ƙasa da yana ya fi frequency da ake yada abin nan 5G da shi har so miliyan.
Tau.
Amma tare da haka yanzu ai ni da kai a Sokoto muke, kuma kullum cikin rana muke. Kenan nau'in haske mai ƙarfin da ya fi ƙarfin abin nan ya fi ƙarfin da 5G yake da shi, kullum cikin ta'amuli muke da shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma dai bai mana illa ba. To wannan ya ishe ka sanin cewa to wannan kenan shi ma baya da illa.
Ba shi illa.
Ba shi da illa.
To, dokta, na tabbatar da masu kallon mu da sauraron mu kun ga inda mun ka hito. Yau dai mun tattauna akan fasaha 5G. Mun yi ƙoƙarin mu dibe da take da kuma yadda za ta iya kawo mana ci gaba, ko kuma yadda mutane ke ƙoƙarin fassara ta. Shi yasa muka ƙoƙarin ɗauko masani domin shi bayani. Dokta, saboda matsalar coronavirus sai in ce assalamu alaikum. Muna godiya, ka koro bayani amma lokaci ya mana halin nashi. Masu kalmar mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce baya ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.